Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora wa Amurka da sauran ƙasashen yamma alhakin harin da aka kai wa ƙasarsa. Hukumomi a ƙasar Gini sun ce akalla mutane 56 ne kawo yanzu aka tabbatar da mutuwarsu sanadiyar turmutsutsin da aka samu lokacin wata karawar ƙwallon ƙafa a ranar Lahadi. A Najeriya, al'ummar garuruwan Ɗan Sadau da 'Yar Galadima da ke yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara na ci gaba da zaman ɗarɗar bayan da 'yan bindiga suka fito da sabon salon amfanin dasa nakiyoyi kan tituna domin hana jami'an tsaro kaiwa gare su a lokacin da suka kai hari.
Inda ka ji ana magana 'yan bindiga na da nakiya ko suna dasa bom, to ba kowa ba ne illa Dogo Gide. Mun samu report jiya da dare 'yan bindiga sun yi taro, za su sake koma mai Galadima da sabon salo.
A jamhuriyar Nijar kuwa, mataimakin Firaministan Rasha ya ziyarci shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar inda ya tabbatar masa da amincewar shugaba Vladimir Putin ta ƙarfafa dangantaka tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka.
15 ga wannan Fabrairu za su zo Nijar domin mu aiki tare. Abinda muke fata su kama muna domin mu ma mu samu mu bunkasa arzikinmu.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labarin duniya.
Shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora wa Amurka da sauran ƙasashen yamma alhakin harin da aka kai ƙasarsa wanda ya taso da yaƙin basasa a ƙasar. Wata hira da suka yi da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian ta waya ya zargi ƙasashen yamma da ƙoƙarin sake sauya taswirar Gabas ta Tsakiya. Da yake jawabi a Ankara, ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce kalaman shugaba Assad akan yaƙin Siriya ba daidai ba ne.
Suriye'deki olayları herhangi bir dış müdahale ile açıklamaya çalışmak bu aşamada yanlış olacaktır.
Ya ce ba daidai ba ne a wannan lokaci a yi ƙoƙari a yi bayani akan abubuwan da ke faruwa a Siriya.
Bu, Suriye ile ilgili gerçekleri anlamak istemeyenlerin bir hatadır.
Wannan babban kuskure ne. Ga duk wanda bai fahimci Siriya ba, to ya je ya nemi mafaka a can sai ya gane wacce irin ƙasa ce. 'Yan tawaye sun ƙwace birnin Aleppo, wanda birni ne na biyu mafi girma a ƙasar, a wani harin bazata da aka kai a makon da ya gabata. Hukumomi a ƙasar Gini sun ce akalla mutum 56 ne kawo yanzu aka tabbatar sun mutu sanadiyar turmutsutsin da aka samu a lokacin wata karawar ƙwallon ƙafa a ƙasar a ranar Lahadi. Turmutsutsin ya afku ne a wani filin wasan ƙwallon ƙafa a birnin Nzerekore, birni na biyu mafi girma a ƙasar ta Gini. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Labe suka jefa, wato suka fara jifan alƙali wasa da duwatsu. Wasan ranar Lahadi yana cikin jerin wasannin wata gasa ta karrama shugaban ƙasar. Gwamnatin Georgia ta ce an kama akalla mutum 240 a yayin zanga-zangar cikin dare da aka kwashe kwanaki 4 a jere ana yi domin nuna adawa da gwamnatin ƙasar. Shugaban ƙasar da ke goyar wato shugabar ƙasar da ke goyon bayan Tarayyar Turai Salome Zourabichvili ta ce yawancin waɗanda aka kama sun samu rauni, ciki har da waɗanda suka karye. Cikin wata tattaunawa da ta yi ta waya da 'yan jarida, mai magana da yawun gwamnatin Rasha wato da mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce babu hannun Rasha a wannan zanga-zangar.
Все, что происходит в Грузии, это внутреннее дело Грузии. Мы не вмешивались и не имеем в виду вмешиваться в эти процессы.
Ya ce duk abin da ke faruwa a Georgia abu ne na cikin gida da ya shafi ƙasar.
Другое дело, что
Babu hannunmu a ciki kuma ba mu da niyyar cewa uffan a kai. Kusan mutum 40 ne yanzu haka ke kwance a asibiti, ciki har da 'yan sanda 12. Ana ci gaba da zanga-zanga a Tbilisi da sauran biranen ƙasar. Masu zanga-zangar na fushi ne da matakin da jam'iyyar mai mulkin ƙasar ta Dream Party ta ɗauka na dakatar da batun shigar ƙasar ƙungiyar Tarayyar Turai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Belgium ta bayar da umarnin a biya wasu mata guda biyar masu ruwa biyu diya sakamakon tursasa musu rabuwa da iyayensu mata a Congo a lokacin mulkin mallaka. Kotun da ke Brussels ta ce an tursasa matan shiga cibiyoyin addinin da aka yi sama da shekaru 70 da suka wuce, wanda kuma hakan take haƙƙin bil'adama ne. Cikin wata sanarwa, kotun ta ba wa gwamnatin Belgium umarnin a biya matan diya wanda ya zaka suke shekarunsu na 70 saboda raba su da iyayensu da aka yi. Shugaban Chadi ya ce ya soke wata yarjejeniya da sojojin Faransa saboda wa'adinta ya ƙare.
Muhammad Debi ya ce yanzu tsarin ƙasarsa baya buƙatar irin wannan yarjejeniya.
Au fil du temps, cet accord est devenu
Ya ce bayan wani lokaci wannan yarjejeniya lokacinta ya wuce, gaba ɗaya lokacinta ya ƙare, ba ta da wani muhimmancin da yanayin siyasar da ake ciki yanzu da ma manufofinmu da zamaninmu ko kuma burace-buracenmu na cikakken 'yanci. Ƙasar Chad dai na fama da matsalar masu tayar da ƙayar baya tsawon shekaru. Dakarun Faransa na jagorantar wani aikin soji domin yakar masu tayar da ƙayar bayan. Fiye da shekaru 2 kenan da ake tursasawa sojojin Faransa ta janye dakarunta daga Mali da Burkina Faso da kuma Niger bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Rundunar sojin Siriya ta ce hare-haren jiragen yaƙin Rasha da na Siriya cikin sa'o'i 24 da suka gabata sun kashe 'yan tawaye sama da 400. Sabon rikici ya balle a makon da ya gabata bayan 'yan tawaye sun ƙwace birnin Aleppo. Ga rahoton da Aisha Ali Jafar ta haɗa mana.
Hukumomi a Damascus sun ce harin da aka kai na baya-bayan nan ya lalata cibiyoyin bayar da umarni da kuma wurin ajiyar harsasai da bama-bamai a yankunan Aleppo da Idlib da ke arewacin ƙasar. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da hakan ba. Shugaba Bashar al-Assad na zargin ƙasashen Yamma da abin da ya kira shirin sake zana taswirar Gabas ta Tsakiya. A wata hira ta wayar tarho da manema labarai, mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce Rasha za ta baiwa Siriya goyon baya kuma za ta samar da shirin yadda za a kawo ƙarshen rikicin.
Конечно же, продолжаем поддерживать Башара Асада на соответствующих уровнях.
Hakika za mu ci gaba da goyon bayan Bashar al-Assad, kuma a matakan da suka dace za mu ci gaba da tattaunawa da nazari kan lamarin, kuma za mu samu matsaya kan abin da ya kamata a yi domin daidaita lamarin.
Мы продолжаем наши контакты, анализируем ситуацию и, собственно, будет формироваться позиция относительно того, что нужно для стабилизации обстановки. Что нужно для стабилизации обстановки.
Shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora alhakin harin da 'yan tawayen suka kai da ya sake dawo da yaƙin basasan kan Amurka da wasu ƙasashen Yamma. A wata hira ta wayar tarho da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian, Bashar al-Assad ya zargi ƙasashen Yamma da ƙoƙarin sake zana taswirar Gabas ta Tsakiya. 'Yan tawayen dai sun karɓe iko a Aleppo a wani harin bazata a makon da ya gabata.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar. Daga Siriya za mu je Najeriya, inda ƙungiyoyin ƙwadago a wasu jihohin ƙasar suka tsunduma yajin aikin sai baba ta gani saboda rashin fara biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Tun watanni 4 da suka gabata ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata tare da alkawarin cewa zai riƙa sake bibiyar albashin duk bayan shekara 3. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shiga yajin aikin da ƙungiyoyin suka yi dai biyayya ce ga umarnin uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ta ce ta gaji da yin uzuri ga jihohi kusan 14 da har yanzu ba su fara aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi ba ga ma'aikatansu. Jihohin da suka haɗa da Abia, Akwa Ibom, Ebonyi, Ekiti, Imo, Nasarawa, Kaduna da kuma Katsina. Akwai kuma Oyo, Cross River, Sokoto, Yobe, Zamfara, Enugu da babban birnin tarayyar Abuja. Biyar daga cikin waɗannan jihohi da suka haɗa da Kaduna, Zamfara, Ebonyi, Nasarawa da kuma Abuja sun amsa kiran yajin aikin, yayin da tara daga cikinsu suka ce suna tattaunawa da gwamnatocinsu ba za su shiga yajin aikin ba har sai sun kammala. Comrade Ayuba Suleiman shine shugaban ƙungiyar NLC a jihar Kaduna, ya ce har yanzu babu wata yarjejeniya takamaimai da suka cimma da gwamnatin jihar a rubuce.
Mataki-mataki ne kasan shi aikin gwamnati, abin da muke cewa consequential adjustment.
Gwamnati tana cewa ta fara biya a wannan watan, wasu ma'aikatan ma har sun samu sama da yadda ake tsammani, wasu kuma nasu bai kai ba. Menene gaskiya wannan lamari?
Ta fara biya, amma ba a kan yadda muka yarjejeniya ba. Mun yarjejeniyar cewa mai matakin albashi na ɗaya za a bashi 72,000, mai matakin albashi na biyu za a bashi 73,000, haka har dai zuwa ƙarshen tsanin aikin gwamnati. Kasan mataki na ɗaya ne zuwa na 17. To ita gwamnati ta zo kawai sai ta sai abin haka ba tsari, tunda ba jadawali.
Gwamnati tana magana cewa matsala aka samu ta wajen na'ura wajen biyan kuɗin nan, wasu an ingiza da yawa, wasu kuma ba ma su samu ya kai ba.
Amfanin yin shi wancan yarjejeniya kenan. In za ka kira ka ta
Amma me yasa ba ku yi musu uzuri ba kawai kuka faɗa yajin aiki ganin cewa
umarni ne na uwar ƙungiya ta ƙasa, mu kuma yi musu uzuri.
Ba ku yi musu bayani ba cewa gashi an fara biya aka samu matsaloli?
Duka mun yi, Mun yi duka mun yi.
Sani Liman Kila shine shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna. Ya ce sun fara biyan mafi ƙarancin albashi a jihar a watan Nuwambar da ya gabata.
Watan da ya wuce kowane ma'aikaci a jihar Kaduna ya samu wannan kuɗin.
To me ya kai su ga faɗawa yajin aiki?
Babu wanda ya karɓa. Ba za mu iya cewa ga dalilin da ya sa ba, saboda mu kanmu a gwamnatance abin ya ba mu mamaki. Abin da nake so na faɗa ma shine an sami technical error ne wajen payment. Wata na farko kenan da aka fara, which is obvious cewa za a samu technical error. Wannan abin kwamfuta ne take yin shi.
Ba su musanta cewa an fara biyan waɗannan kuɗi ba, amma maganar da suke yi ku da su babu wata takamaimai yarjejeniya ta cewa kowa ga abin da za a bashi.
Malam Buhari, jiya ma mun yi mitin da su, su kuma suna nan suna ta mitin ɗinsu, suna ta mitin ɗinsu akan cewa za su dawo gare mu.
Gashi an samu wannan matsala wajen tura waɗannan kuɗaɗe ta intanet. Ina mafita ga gyaran saboda wata na gaba kar a ƙara samun wannan matsala?
Malam Buhari da accountant general na jiha, da commissioner na finance na jiha, da 'yan lebo ɗin an zauna an yi mitin, ni kaina na shiga cikin mitin ɗin. An ce ga matsalolin, muka ce to ku ba mu tayin za mu duba mu gyara.
Wasu majiyoyi sun shaida mana cewa yajin aikin ya fara tasiri domin ko wasu daga cikin waɗannan jihohi da ba su fara biyan mafi ƙarancin albashi ba sun fara neman 'yan ƙwadago su tattauna da su a fara biyan mafi ƙarancin albashin nan ba da jimawa ba. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun yajin aikin ƙungiyar kwadago a Najeriya za mu je Ghana, inda jami'an tsaro da ma'aikata masu aiki na musamman a ƙasar na can na kaɗa ƙuri'a a zaɓen farko kwanaki 5 kafin ranar zaɓen gama gari. Jami'an dai na kada ƙuri'ar ne a cibiyoyi akalla 320 a faɗin ƙasar, duk da cewa an ɗage na yankin gabas da yammaci bisa zargin maguɗi, inda aka sake sanar da ranar Alhamis a matsayin ranar da za a yi zaɓen a yankunan. Abokin aiki na Usman Minjibir, wanda yanzu haka yake birnin Accra, ya halarci guda daga cikin cibiyoyin da ake gudanar da wannan zaɓe na wuri, ga kuma rahotonsa.
To a nan ina tsaye a ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake gudanar da wannan zaɓe na wuri ko kuma na jami'ai da ke gudanar da ayyuka na musamman kamar 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro da 'yan jarida da ma likitoci da duk waɗanda suke aiwatar da ayyuka haka na musamman. Kuma a nan ɗin a tsakiyar birnin Accra ne a wata makarantar sakandare da ake kira Accra Technical College. Kuma abin da nake iya gani, dandazon ma'aikata ne suke shigowa ɗaya bayan ɗaya cikin lumana ba tare da wani hargitsi ba ko yamutsi. Mutum ya zo a tantance shi, ya kada ƙuri'a, ya tafi. Kasancewar dai abu ne wanda ya shafi jami'an tsaro, ba sa iya ce mana komi, wato ba sa iya tofa albarkacin bakin su ko da an tambaye su dangane da abin da ya wakana ko da suka kada ƙuri'a su. Mun samu mun tattauna da wasu waɗanda wakilai ne na jam'iyyu, musamman manyan jam'iyyu guda biyu, NDC da NPP, inda dukkaninsu suka yi ƙorafi, musamman ma shi na jam'iyyar NDC mai adawa, ga abin da yake cewa.
Sunanan Honorable Harry Otuhasi, ne Ayawaso Central Constituency Chairman, NDC. Tun da safin da aka fara ba mu ji wani magana ba, ana voting smoothly. Amma polisayen da suke zuwa suke voting nan, in suka vote sai su doki picture, su yanka picture. In suka vote, vote da suka cast sai su doki picture. Isa ina zamani bayan ga sana je na faɗi ma electoral officers nan kaman ga abin da suke yi. Sana insist kaman ina so su delete pictures da suka dokin nan, sai suka delete. Amma NPP agent nan ya yi fushe kaman don me sa ni dan zo faɗi ma electoral officers nan kaman ga abin da suke yi. Sai ya yi fushe, amma saboda muna son elections ga mu samu kwanciyar hankali, sabon magana ba shi ne mana wuce na je na zama. Amma officers nan, electoral officers na, su yi magana da su, suka yarda da maganan da aka yi nan.
To sai dai na samu na ji ta bakin ɗaya daga cikin wakilan jam'iyya mai mulki ta NPP, shi ma ga abin da yake cewa dangane da wannan zaɓe da kuma zarge-zargen da ake yi.
Abdulrashid Sambo, Research and Elections Officer, New Patriotic Party, Ayawaso Central. New Patriotic Party, NPP. Ba gaskiya cikin wannan magana, domin na nan ga tun 5:30 a.m. sannan ma yi su zo, ni na sai nan ga. Mu da su da agents mu duka muka duba papers duka, komai set, kuma ban move ko so guda ba. Yan NDC ma manyan su sun zo ma bai daɗe ba, balle ma su sa abin da ke tafiya. Amma duk da niki nan ga, before God, Wallahi ban ga wani 'yan sanda guda da ya yi fice ba. Maybe an yi ban gani ba, amma in an yi saboda mu aka yi, ya kamata ni elections officer in gani, kuma ban gan ko guda ba.
Wani wakilin jam'iyyar NPP mai mulki a rahoton Usman Minjibir daga birnin Accra, ƙasar Ghana. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To madalla, za mu je ƙasar Gini. Hukumomin ƙasar sun ce akalla mutane 56 aka kashe sakamakon turmutsitsi a kudu maso gabashin birnin Nzerekore yayin gasar wasan ƙwallon ƙafa. Rikici dai ya ɓalle ne sakamakon wani mataki da alƙalin wasa ya ɗauka. An shirya gasar ne don karrama shugaban gwamnatin soja Janar Mamadi, wanda ya karɓe ikon ƙasar ta.